Kaf Kano babu wata unguwa da babu wani gida da 'yan fim suke haya ko suke ara su je su yi shooting.
Yanzu haka?
Haka ne, haka ne. Duk unguwar da ka sani, amma saboda gidan ya yi kyau sai a je sai ya ara wa 'yan fim a yi shooting. Haka ita kanta wannan Ɗorayin, ina jin ni dai ban san adadin fina-finan da na yi a cikin Ɗorayi ba. Kuma a cikin gida, wani ne a gidan baban, wani na haye a wani gida, har gidaje, ga gidaje nan da yawa da suna ba da haya ana yin shooting ɗin. So su a mutane abin da ba su sani ba shine daman da Hausa cewa ne gidan da zan dinga yin shooting ɗin fim ɗina, na gina gidan da zan dinga yin shooting ɗin fim ɗina, wata ƙila za su fi gane. Sai suke ɗaukar da suka ji an ce film house kamar irin wani gidan karuwai aka ce. Da na gina makaranta ma a bayan gurin, guri ne wanda shaye-shaye ake yi, case ne aka tara da daddare, hanyar ma ba ta biyuwa, sai aka ce za a sai da gurin, sai na siya na rubuce ne makaranta. Da kunne na ji waɗanda suna cewa mu da ma bari yayi, ba ma makarantar yayi mana. Duk wanda yake jin wannan gurin bai masa ba, kamar ya shiga rayuwarsa ko ya tauye mai haƙƙi, ya zo ya ɗauko dillali da kansa ya yi gurin nan kuɗi ya siya ya ban kuɗi na. Wallahi ni kuma kowa yana siyar mai. Da ma kun bari an buɗe ne, in ma da wannan kuke so sai ku yi lambu-lambu, sai ku bari a buɗe, sai ku yi tabin ku ga me ake yi a ciki. In aka yi wani abu mummuna sai ku yi maza ku ɗauka, sai ku ce to mun kafa hujja ana yin kaza abu kaza, saboda haka ban yadda ba. To ba ma a buɗe ba, bare ku ga ma me aka yi, ballantana ku tunanin wani mugun abu ake. Ni a cikin crew na ma in kana zina bana mu'amala da kowa, ka duk ka tambaye su.
Yaran ka nake.
Dukka dukka ne, ba wanda bai san wannan ba. Ni ba a set ɗina ma ba a zina wani ba, ƙarya ne ka zo set ɗina ko wani guri kai ko soyayya ba a yi, ballantana ka tunanin wai za ta wai ni zan buɗe gurin da za ka dinga. Babu abin da za mu ci sai dai mu gode wa Allah. Shi dama duk lokacin da Ubangiji ya baka wata nasara sai ka samu ƙalubale kala-kala kowane ɓangare. Wannan ma wata ni'ima ce a ce har ka yi abin da ya yi calling attention na wasu mutane sun ji a ransu cewa kamar za ka kai wani guri ko wani abu makamancin haka, suna ƙoƙarin bin hanyar da suke jin cewa za su iya daƙile ka. Wannan ba sabon abu ba ne, dama al'ada ce tamu, musamman mu Hausawa muna da irin wannan ɗabi'a tsakani da Allah. Kuma wannan guri dama ni tun kafin na gina shi kusan a raina, ko da ni kai tsaye ban ji haka ba, injiniyan da zai gina min wannan guri tun farko dama sai da ya gargaɗe ni cewa irin fa area kamar local area irin haka, ka zo za ka zuba dukiya irin wannan da akwai damuwa. Dalili ko shine ko da za ka tashi siyarwa ko wani abu haka, ko kuma su kansu duk inda 'yan ghetto area suke ana samun irin cece kuce irin wannan da matsala. Inda a ce ba ɗan unguwar ba ne ba, ba za ka ji kowa ya ce komai ba. Inda a ce wani ne ya tsallako ya gina, ba za ka ji kowa ya ce komai ba. To amma tunda ɗan unguwar ne tare ka taso da su, dole ka ta samun ƙalubale. Sannan abin ma da duk gaba ɗaya mutane ba su fahimta ba shine duk wannan ihun da suke ba ma su san me ake nufi da film house ɗin ba. Su ɗauka suke film house kamar wani guri ne irin ko gidan karuwai ko kuma wani gurin da za a dinga haska fim ana cakuɗuwa maza da mata ko wane ne. No, ya kamata da farko ma banda dai su waɗanda suke yaɗa abin wani gilli ne da su a ransu, su fito su yi wa mutane bayani menene ma shi film house ɗin. Shi film house ko wani guri ne da dukka mai yin fim ko kuma a garin nan babu wata unguwa a kaf Kano, kaf Kano babu wata unguwa da babu wani gida da 'yan fim suke haya ko suke ara su je su yi shooting.
Yanzu haka?
Haka ne, haka ne. Duk unguwar da ka sani babu wani gida da mai gidan yake ba da haya ko ake yin fim a cikin gidan, wanda purposely ba ya gina shi ne don fim ba, yana zaune ne da matansa, amma saboda gidan ya yi kyau sai a je sai ya ara wa 'yan fim a yi shooting. Haka ita kanta wannan Ɗorayin, ina jin ni dai ban san adadin fina-finan da na yi a cikin Ɗorayi ba. Kuma a cikin gida, wani ne a gidan baban, wani na haye a wani gida, har gidaje, ga gidaje nan da yawa da suna ba da haya ana yin shooting ɗin. So su a mutane abin da ba su sani ba shine daman da Hausa cewa ne gidan da zan dinga yin shooting ɗin fim ɗina, na gina gidan da zan dinga yin shooting ɗin fim ɗina, wata ƙila za su fi gane. Sai suke ɗaukar da suka ji an ce film house kamar irin wani gidan karuwai aka ce. While shi shooting ɗin fim, duk wanda zai iya gaya wa kansa gaskiya, ba unguwar da babu shi, ba inda ba a yin shooting. To saboda haka kamar kai ne da ni in muna misali ina yi a gidana, Da iyalina misali, ana ɗan samu wannan yau, wannan za ta fita unguwa ko bai kamata ka shigo ana yin su inda ɗan takura, sai ka zo kamar misali, ko kuma ka tafi hotel ka kama haya, ko ka je wani gidan ka je ka kama haya kwana ɗaya, yadda muke zuwa mu kama irin gidajen masu kuɗin. Za ga kwana ɗaya mun kama 300,000, 400,000 kwana ɗaya. Jos kai shooting a falo ka gama 100,000. So sai na zo sai nake ganin maimakon wannan, bari na gina wa kaina inda zan dinga yin shooting ɗina ba sai na biya ba. Kuma ba fa wani da yawan mutane da suka jance film house ɗauka suke wani abu aka je aka yi daban. A falo ne fa irin na gidana, irin na gidanka. Kawai ya fi na gidana da na gidanka kyau ne saboda kai na gidanka na zama ne kai da iyalinka. Ni kuma sai na ga na samu dama, bari in gina wa kaina inda zan yi ƙoƙari na wuce irin wannan matsayi. In na tashi na gina gurin da in zan yi falon shugaban ƙasa, to na ƙera wani falo a daidai inda in na zo kawai na yi, kai baka isa ka ce ba na shugaban ƙasa ba. Iya matsalar mu dukka a fim, mostly abin da ya fi damun mu a location shine falo. Me take masa baya sai motoci.
Gashi ka fara wannan abu da ƙalubale.
Na.
Kuma har an jiyo shugaban ita wannan ƙungiya na cewar kar ku fahimci abin a matsayin wai ko hasada ce ko kyashi ake muku, ci gaban unguwar suke so su duba da kuma makomar al'umma. Shin baka fara jin irin dan korafe korafe daga unguwar, irin abubuwan da ake hasashen za su iya faruwa bane ba?
To ai ni na riga na daɗe da sanin abubuwa da dama, ko na mu mun saba tsoro. Da na gina makaranta ma a bayan gurin, guri ne wanda shaye-shaye ake yi. Kes ne aka tara da daddare, hanyar ma ba ta biyuwa. Sai wanda ya gina kesin mahaifinsa, wanda yake da kesin inda ake taruwa a shaye-shayen mahaifinsa ya mutu. Sai aka ce za a sai da gurin, sai na siya na ruguje ne makaranta. Da kunne na ji waɗanda suna cewa mu da ma bari yayi ba ma makarantar yayi mana. Ai hasada tsorai kamar ruwan sha ce. Duk abin da kai sai an yi ma ita. Saboda haka ni na riga na saba da irin wannan tsire-tsire. Ba bakon abu ba ne.
Yanzu gashi ai ana kalubalanta abin, a wani mataki kake ne kai?
Mataki ne very
Ka dakatar ko kuwa don ci gaban unguwa, ko kana nan akan bakaka?
Ai daman ai batun ma wai ka ce wai kamar ya ban gane ba. To ai abu ne very simple. Duk abin da za ka yi fa sai an ma hasada. To idan ka zo is very simple. Ka sai fili ka gina gidanka da kake zaune. Ni ma na sai fili na gina gidana. Idan ka shigo gidan da na gina bai da bambanci da gidanka. Kawai kai gidanka matar aure ce a ciki, ni kuma gidana shooting fim ɗina zan yi a ciki. Sai ka ce a'a, baka buƙatar na yi nawa wanda dama can ina yi a unguwar kuma a gidan a gidana. Yanzu ne kawai saboda na kuma ko kuma ina kama haya na yi. Yanzu ne misali saboda zan fita daga gidan haya na shiga gidana, sai ka ce a'a, baka yadda ba. To abu ne very simple. Sai ka ban kuɗin.
Yanzu ka sa kenan gidan
A ni duk wanda yake jin wannan gurin bai masa ba, kamar ya shiga rayuwarsa ko ya tauye mai haƙƙi, ya zo ya ɗauko dillali da kansa ya yi gurin nan kuɗi ya siya ya ban kuɗi na. Wallahi ni kuma kowa yana siyar min.
Kar fa a ce kan da garki kake musu.
Kan da garki ne me?
To ƙungiyar tana da kuɗin da za ta sayi wannan gida?
To ita yanzu banda hassada ba ta da kuɗin siya shikenan. To su ma abin da suka gani kenan, maybe na yi abin da ba za su iya ba shine suke min hassada. To in ba haka ba me na yi? Da ma kun bari an buɗe ne, in ma da wannan kuke so sai ku yi lambu-lambu, sai ku bari a buɗe, sai ku yi tabin ku ga me ake yi a ciki. In aka yi wani abu mummuna sai ku yi maza ku ɗauka, sai ku ce to mun kafa hujja ana yin kaza abu kaza, saboda haka ban yadda ba. To ba ma a buɗe ba bare ku ga ma me aka yi, ballantana ku tunanin wani mugun abu ake. Gillin har yayi yawan da ba za ku jira ku ga a wani abu aka yi mummuna ba. Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, dukka a cikin waɗannan masu kandagarkin, na rantsi da Allah ban san sirrin zuciyar kowa ba, amma kan nema alfahari ne idan da wanda ya tsani baɗala a cikinsu kamar ni, Allah ya tsine. Saboda ni a cikin kuruna ma in kana zina bana mu'amala da kowa, ka dukka tambaye su.
Yaran ka nake.
Dukka ne ba wanda bai san wannan ba. Ni ba a set ɗina ma ba a zina wani ba, ƙarya ne ka zo set ɗina ko wani guri kai ko soyayya ba a yi, ballanta na kai tunanin wai za ta wai ni zan buɗe gurin da za ka dinga. To ai mutane ma kidahumanci ne yasa ka taɓa ganin mai zina da arziki? Sai dai ɗan wuta ne. Muna faɗa ilimin addini. Ai in dai za ka haɗa zina da neman arziki, to ba za ka yi arzikin ba.
Yanzu Sultan, gashi ba a je kotu ba dai, kuma ya kamata a ce an fara tattaunawa domin magance wannan matsala. Ka tuntuɓi masu ruwa da tsaki na?
Yanzu haka ma daga gurin dagaci nake, ya kira ni kuma inda na ji daɗi ya fahimci komai, ya gano cewa hassada ce da gilli da baƙin ciki. To saboda haka kuma ni ba faɗa suke so na yi da su, saboda a ce saboda duk majoritin su wasu irin mutane ne masu mummunan zuciya, sun daɗe dama suna yi.
Na rantse da Allah, duk wanda ya ba miliyan 100 baya a Ɗorayi suna yaƙi. In dai ka taɓa ba miliyan 100 baya, to sai ka ga wannan mutumin da ba sai na kama sunan shi ba, ya sani, kuma ya fi kowa abin kunya.